Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi wannan tambaya, wato akan abin da ya shafi shigo wannan wata na Rabi'ul Awwal, watan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan wata ne wanda yake mai girma a wajen musulmi da ma dukkan halitta baki ɗaya, saboda irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma al'umma baki ɗaya a cikinsa, shine na samar da shi shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, kamar yadda dai tarihi ya nuna. Domin shi zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga alam baki ɗaya. To abin da ke alam, duk abin da ba Allah ba alam ne. Ashe kaga kowane irin jinsi na halitta, to zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to ya zama rahama gare shi. To ka ko ga wanda aka yi ma wannan baiwa, ya kamata ya nuna godiya, ya aiki yadda zai nuna cewa ya gode da irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa. To wannan shine dalili na ainihin haduwar yan uwa a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal da yin taruka domin karanta maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, domin yan uwa musulmi su ƙara sanin wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ya kamata a so shi, ya ya kamata a girmama shi, ya ya kamata a yi koyi da shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya ce ya zama rahama ga alam baki ɗaya, to labudda lalle akwai abubuwa tattare da shi wanda ya kamata kowane musulmi idan ya kalla to zai zama abin koyi gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ake gabatarwa a wajen maulidi, ana karanta halayen shi sallallahu alaihi wasallama, musamman na riƙon gaskiya da amana da cika alkawari da ainihin zumunta da abubuwa duka waɗanda suka shafi wayannan abubuwa. Wato maza Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya keɓance shi da wayannan, kuma musamman sha'anin gaskiya da riƙon amana, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana tare da su tun kafin a bashi annabta. Domin su kafirai ma su ne suka fara kiransa da Aminu, ma'ana amintacce. To kaga irin wannan ɗabi'u da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawa su ne ake karantawa a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma su ne abin da ya kamata a ce musulmi sun yi koyi da irin wayannan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da halayensa da riƙon amanarsa da gaskiyarsa. Domin sufa ɗaya ta yin gaskiya, mutum ya riƙe ta, to insha Allahu zai samu tsira a ainihin duniya da lahira. Ya zama na bayan ƙarya, duk abin da zai faɗi gaskiya ne. To yana da wuya ka ga wani abu ya shiga ya gurɓata masa ainihin wato ainihin rayuwa. Sannan kuma akwai haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai haƙuri. Za ka ga abubuwa da yawa wayanda za su samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda maimakon ya ɗauki mataki, amma sai ya haƙuri in dai shi ne aka yi ma. In ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin fusata, to an taɓa janibin Allah ne. In fa an taɓa janibin Allah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haƙuri, lalle sai ya yi magana. To saboda haka shi ya sanya muke kira ga ainihin mutane musulmi baki ɗaya, duk waɗanda ke zuwa wajen maulidi su kula da irin abubuwan da ake faɗi, musamman na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su zama abin koyi gare su. Kuma kamar irin wannan yanayin lokaci da muke ciki, yana da kyau Ya zama na ainihin iyaye su ƙara kulawa da ainihin yaransu, musamman in yaro ya ce za a je wajen maulidi, to mahaifi ya tabbatar da wurin maulidin ya tafi, ba wani wuri wanda yake ba wurin maulidin ba, saboda yanayin zamani yadda yanzu ya gurɓace, kada ya zama ana samun wasu yara suna fakewa da zuwa wajen maulidi kuma su tafi wasu wuraren. Saboda haka ya zama wajibi ga iyaye su kula da yaransu, su ga cewa in sun ce za su maulidin nan, to lalle can suka tafi. Su kuma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, muna ƙara kira gare su da cewa su rinka yin koyi da wannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin irin abubuwan da suke ji ana yi a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi taron maulidi hakika taro ne wanda yake mai fa'ida ƙwarai da gaske. Taro ne wanda yake ya zama makaranta babba, wadda zama ɗaya na maulidi sai ka ji karatun da inda makaranta za ka tafi sai ka yi shekaru kafin ka samu wannan ilimin, saboda irin abubuwan da malamai ke tattarawa suna yin bayani akan abin da ya shafi musulunci da ainihin shi irin jajircewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi, da yadda sahabbansa suka jajirce, da yadda sahabbansa suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suke son shi, kuma suke yin tsaye wajen kare dukkanin abin da ya shafi mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu ne wanda yake ya zama makaranta, abin koyo ga dukkanin wanda yake zuwa wajen maulidi. Ya kamata a ce zuciyar shi ta ɗamfara da ainihin irin wayannan ayyuka, domin wuri ne da ake karanta ainihin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da karatun Alkur'ani da sauran dai abubuwa waɗanda suka shafi addini, da yin addu'o'i ma ga ƙasa, domin duk inda aka zauna aka yi maulidi za a yi addu'a kan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Shi kan shi ma yin maulidin ai addu'a ce, domin za a tsaya a ambaci bayan Allah. An ce ala bi zikir salihina ta tanazzalur rahama. Idan aka zauna wuri ana ambaton mutanen kirki, to rahama za ta rinka sauka. To ashe kaga wurin da aka zauna ana ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan akwai abin da ya fi rahama ma, to shi zai sauka. To kaga ashe musamman irin wannan lokaci da muke ciki na rashin tsaro da sauran halayen da muka shiga ciki na kuncin rayuwa da dai abubuwa da suka tattare da waɗannan abubuwa, to lokaci ne da ya kamata musulmi su yi amfani da su a irin wayannan wurare na maulidi, a yi ta roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana abin da ke damun mu a cikin wannan ƙasa tamu, domin mu samu cikakken zaman lafiya da kuma ci gaba da kuma samun dukkanin alkhairai, da yaye mana wannan kunci da ake ciki. Wana ganin wannan in muka yi, to lalle mun taimaka ma kanmu, mun taimaka ma ƙasanmu. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa baki ɗaya masu gabatar da maulidi, duk inda aka yi taron maulidi to a jajirce a yi wannan addu'o'i alfarma wannan maulidi da muke yi, domin soyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai tawassuli da wannan aikin, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya mana bukatun baki ɗaya. Sha'anin zagaye, kusan kowace shekara muna kallon da abubuwan da ake shigowa da su gurɓatattu waɗanda ba su dace da sha'anin maulidi ba baki ɗaya, ko muna yin maganganu muna tsabtacewa. Wannan shine ya sanya sha'anin maulidin kanshi muka kakkasa shi domin mu tsabtace gurɓatattun mutanen da duk ke shigowa da wata sufa mara kyau, ko su sa tsoffin kaya, ko kuma su sa wani abu wanda yake dai zai canza sufar su ta koma mummunar sufa, ko kuma cuɗanya tsakanin maza da mata. To duka waɗannan abubuwa duk shekara muna ta ƙoƙari yadda za mu rage su, domin shi ya sanya yanzu muka kasa zagayen 'yan islamiyu daban ake yin shi, sannan akwai a yi kuma babban zagaye na maza duka.
A zagayen nan na 'yan islamiyu, masu hawan mumbari maza ba za su shigo ciki ba, saboda mafi yawa 'yan islamiyun nan 'yan mata ne da 'yan ƙananan yara. To ka ganin mun tsabtace, ba za mu bari wani bargurbi ya shiga ba domin ya kawo wani abin da bai kamata ba. Sannan shi kan shi zagayen na gari duka, shi ma duk shekara muna ɗaukan mataki. Shi ya sanya ma muka haɗa ƙarfi tare da hukuma, su 'yan sanda, muna zagaye tare da su, muna bi duk inda muka ga wani zai shigo da wani abu wanda yake mara daɗi ko kuma wata sufa mara kyau, to mu mun ba ma jami'an tsaro cewa dama su hidda shi daga cikin wannan. In ma sun ga wanda ya yi wani abu ne da ya kamata su tafi da shi su tuhume shi, to su je su tuhume shi. Wannan duk muna yi ne domin tsarkake shi ainihin zagayen maulidin, domin hana ainihin gurɓata shi da wani abun da wani in ya gani zai ce wannan abun bai dace ba. To kuma kullum muna yin wannan, insha Allah kowace shekara in mun samu, kuma mun ba da dama duk wanda ma ya ga wani abun da ba daidai ba ya rubuto takarda bayan maulidin ya bamu. To kuma bayan maulidin za mu zauna mu kalli wannan abun. In ma wani mai da'ira ne ya yi wani abun da ba daidai ba, sai mu zaunar da shi, ko dai ya bari ko kuma a fid da shi daga cikin zagayen baki ɗaya. Saboda haka shirye muke mu ƙara tsabtace wannan zagaye na maulidi, kuma insha Allah muna iyakar ƙoƙari kuma muna ganin nasara kan irin abubuwan da ake gabatarwa. Kaga ai da zaka ga mata suna shiga ciki, musamman zagaye na abun nan, hatta maganar mata su je su fesa wa mazaje a turare in ana zagayen, duk mun hana. Babu wani abin da zai sanya a zo da wani abin da zai kawo tuhuma a cikin sha'anin maulidi. Insha Allah muna ƙoƙarin tsabtace shi, kuma za mu ci gaba da haka insha Allah.